Ko wasu kasuwanni a nan, wai in ka je ka sai kaya, wai idan ka koma sai sun buga waya sun ji a kasuwa nawa ake sai da farashin dala, to sannan za su sayan maka. To in ka lura za ka cewar ai kaga wani abu ne kamar ma ita ƙasa an karya ta kenan, babu ma doka kenan a ƙasar. Wannan abubuwan ba za mu bari ba. An yi min jan hankali na akan maganar barazana cewar wai sun ce za su rufe kasuwa. Na ce to shikenan a rufe bana, amma dai kasuwan ka rufe ba ka ɗauki kayan ka tafi da ita ba. Mun yi la'akari da matsalolin da ake ciki na tsadar kayayyaki, kuma abin da zai muka yi la'akari shi shine, yes, akwai maganar abin da ake cewa forex, tashin kuɗaɗen hada-hadar ƙasashen waje, wanda wasu kayayyakin daga waje ake shigo da su. Misali, mun yi la'akari da sukari, ana to da raw materials ɗinsa daga waje. Mun yi la'akari da alkama. To amma ka tambayi kanka, idan har maganar forex ne shi kadai, to me yasa kuma wake ya tsada? Me yasa masara ta yi tsada? Me yasa shinkafa ita ma ta yi tsada, tunda ita wadda ake sayarwa din kamar daga nan ake noma ta? So abin dai shine gaskiya mun yadda akwai kuma nau'i na artificial inflation. Akwai matsalar a ƙasashen waje, kuma akwai matsalar artificial inflation din, shine wanda ake kirkira da gangan an dan saboda an san akwai wata matsala da za a yi togaciya da ita a dogara. To abin da muka faɗa shine, in dai akwai abincin da ake ɓoyewa, a cikin al'umma ake ɓoye shi. A baya mun yi wannan aiki, to a yanzu ma kuma za mu yi aikin. Abin da muka faɗa, azumi ya gabato, kuma dama ko ba lokacin babu maganar forex, ana samun wasu ɓata garin da suke ɗaukar shirin na wasu zaka suna shirye-shiryen sayan abinci, za su in azumi ya zo tarin ka na shekara ka fito da shi ka sai kayan abinci da sauransu. To shine abin da muka faɗa, ba kuma wai barazana ba ce, magana muke faɗe ta zahiri. Mun faɗa a baya, mun yi kuma wannan ma mun faɗa. Za mu iya barin komai a nan gidan mu tunkari wannan matsalar, domin ita ce matsalar tafi damun al'umma a halin yanzu, kuma wata matsala ce wadda muke ganin mu karan kanmu da muke wannan aikin ai ta dame mu, tunda mu kasuwa muke zuwa. So akwai matsala tabbas ta maganar policy na canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Sannan kuma sai muka ja hankali muka ce duk wanda ya san ya ɓoye kayan abinci, do Allah ya dawo da kayan abincin nan kasuwa, ba wanda ya hana shi ya sana'a. Kuma yanzu wasu labari ma da aka rinka gaya mana, ko wasu kasuwanni a nan, wai in ka je ka sai kaya, wai idan ka koma sai sun buga waya sun ji a kasuwa nawa ake sai da farashin dala, to sannan za su sayan maka. To in ka lura za ka cewar ai kaga wani abu ne kamar ma ita ƙasa an karya ta kenan, babu ma doka kenan a ƙasar. Wannan abubuwan ba za mu bari ba. An yi min jan hankali na akan maganar barazana cewar wasu sun ce za su rufe kasuwa. Na ce to shikenan a rufe bana, amma dai kasuwan ka rufe ba ka ɗauki kayan ka tafi da ita ba. Kuma gwamnati ba za ka yi threatening ɗinta ba, babu abin da za ka yi ka faɗa ka ce wai za ka magana muke ta dole fa, in fact dole a nemo wa al'umma mafita a cikin waɗannan abubuwan. Kuma mafitar shine in kana da abin da za ka yi ka taimaka ko ya yake ka yi. Ba za mu iya maganin forex problem ba, amma za mu iya hana hoarding, kuma ba za mu bari a yi hoarding ba. Kuma baɗin jihar Kano mu da ƙarfin zatin Allah za mu yi wannan aikin, kuma ji hankalin al'umma su taimaka mana su ba mu bayanai. Wannan bayanan su za su taimaka mana, duk da ma'aikatan mu yanzu, jami'an tsaro na cikin kaya wanda suke aiki tare da mu, sun duƙufa suna ƙoƙarin gano mana guraren da aka ɓoye, kuma za mu yi amfani da ragowar ma'aikatu wanda suke taimaka mana wajen yin wannan aikin mu gano, kuma muka ja hankalin al'umma su ma in sun sani su gano. Ba ka je ka ga guri an aje buhun sukari 10 ko 15 ko 20 ka bugo ka ce a irin gurin da ake samu wanda in aka fitar da shi shi kaɗai ya isa ya gigita kasuwar, to irin su muke buƙata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.